Shine ginshiki na ibada baki ɗaya. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya, ya sa kuma muna yin sa don Allah. A har yanzu ana karatun share fage ne, to amma insha Allah Tabaraka wa Ta'ala ana share fagen, manya-manyan malamai suna ainihin wato shigowa har a iso kan mafarin wannan program ɗin. A kamin nan, kamar yadda za mu gani, manya-manyan baƙi suna nan. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, karatu da za a yi na gaba, wanda zai gabatar da karatu shine a Sheikh Abdullahi Telex, wanda ficecce ne cikin malaman suna, ba na tsammanin yana buƙatan gabatarwa da yawa. Don haka a kamin nan, Taib, Malam ya ce a ɗan taɓa kaɗan daga ciki. Kaɗan daga ciki shine director na kwamitin ɗab'i da wallafa. Duk wani littafi da kaga aka buga shi da sunan wannan ƙungiyan, national da international gaba ɗaya, ya biyo ta ofishin malam ne ya fito. Wannan kaɗan ne, ɗan kaɗan daga ciki. Taib, wani ƙarin guda ɗaya. To Allah ya samu dace. Don haka a Sheikh Malam Aliyu Abdullahi Telex, insha Allah shine yanzu zai zo ya gabatar mana da karatu. A kamin nan za mu kira Alaramma Abba Hassan Mayo ya zo ya ɗan shimfiɗi kamin nan. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول أو عمل، كما نسأله تعالى الجنة وما يقرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, yan uwa musulmi, mutanen Jimeta, Yola, fadar mulki ta jihar Adamawa, da waɗanda muka zo daga sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci na Juma'a na Demsawo ko? Ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 9 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1435 hijiran ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 10 ga watan 1, miladiya 2015. Mun ayan kace ya daidaita, to ai mutum ma yana hawa kujera ya daidaita, ai yana shiga jirgi ya zauna ya daidaita, ai yana hawa sama ya zauna ya daidaita. Yana to kaga an kace ya daidaita, Allah ya daidaita, to kenan ka kawo tashbihi. Ku ne ma'abuta tashbihi, ba mu ba. Mu yadda Allah ta'ala ya faɗa, kamar yadda wannan ita ce aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sheikhun malami, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, yana tattauna game da ayatu sifati, ya ce amirruha kama ja'at, ku basu yanda suka zo. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, sai malaman suna su ce tabbas ya daidaita, amma daidaitan yadda ya dace da matsayinsa, kuma shi ya san hakikanin yadda take. A irin nan Jahamiya suka rubuta kan wannan tawilin, don kusan Musulunci ya daɗe da matsaloli a cikinsa, yadda da an bar shi da 'yan cikinsa ma, ba don addinin Allah ne ke tsaron shi ba, da daga cikin addinin za a yi kace-kace da shi, in ya so 'yan gaba na gefen fage su ma huta abunsu, na ciki sun gama masu aiki. To amma tun da Allah ya saukar kuma shi ke tsaron abinsa, cefanen mai cefane, tsegumin mai tsegumi, kutungwilan mai kutungwila, ƙaryar maƙaryaci, yarfan mai yarfe, ba abin da za su yi da addinin Musulunci, na nan daram dam daƙau dahir har abada da izinin Allah. Shi wancan Abu Jaham wanda ya fara shuka wannan mugunyar aƙida ta cin gyaran Allah game da lafazin daidaitarsa, malaman Musulunci, Allah ya saka musu da alheri, ba su mashi ba shiru ba. An tashi Ahlus Sunna sun miƙe sun tsawata masa, sun kwaɓi masu aƙida irin tashi. Babban almajirin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wato Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, in ka dubi nuniyarsa, wannan magana ta cin gyaran daidaiton Allah, wanda shi ya ba da labari ba wuri ɗaya ba wuri biyu a cikin Alkur'ani, aƙalla ayoyin da ba sa ɗaukar tawili ƙuru-ƙuru, aƙalla tiriyan tiriyan za ka samu ayoyi bakwai daban-daban. Yanzu malam ya karanto mana ɗaya, na faɗi cikin Suratun Yunusa, wasu ne daga ciki sun fito ƙarara babu wani kwana-kwana sun ce Allah ya daidaita akan al'arshi. To ina ruwanka? Ina ruwana? In banda in gazgata in yadda. Kuma yanzu shin wai ƙuri'a ake jira mu jefa mu ce to mun goyi baya, eh, yau Allah ya daidaita kan al'arshi, ko ka yadda ko ka Allah sa ka yadda, shi ya riga ya ce ya daidaita kan al'arshi. Ya riga ya daidaita kan al'arshi, daidaita da ta dace da matsayinsa subhanahu wa ta'ala. Da Ibn Qayyim al-Jawziya ya zo rahimahullah, sai ya gwama wannan aƙidar da aƙidar Yahudawa. Kun san Yahudawa lokacin da suka gama gwagwarmayar da suka wato gwagwarmaya, Allah ya tausaya musu ya ji kansu ƙarƙashin addu'ar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, aka tseratar da su daga gwamnatin kafirci irin ta Fir'auna.
Sannan suka zo suka sake butsarewa, suka sake komawa ga shirka. Karke aka jarrabe su da ɗimuwa ta kwana 40. Ba kisa muke son mu kawo ba, amma ƙarshen al'amari dai an umarce su su samu wani gari su yi masauki. Ƙarƙashin shiga wannan gari an gaya musu wata ƙa'ida guda biyu aƙalla. Akwai ƙa'ida ta addu'a, kalmar da za su riƙa faɗi lokacin shiga garin. Akwai siga irin yadda za su shiga cikin garin a cikin natsuwa da cikin hayyacinsu da sanin ya kamata. Allah ta'ala ya ce wa idh qulna
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am. To ya aka yi Alaramma?
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa dakhulu albaba sujadan. Sifa ta ɗaya kenan a wajen aiki, ku shiga kuna masu kaskan da kai, alaman mutanen kirki ne ku, masu kamun kai, masu tawadu. Sannan kalmar da za ku riƙa faɗa wa qulu hittatun, ku riƙa cewa ya Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka gafarta mana zunubanmu. Da waccan sigar ta aiki ko ta sifa da wannan wato umarnin na addu'a gaba ɗaya duk sai suka canza. Kamar yadda malaman tafsiri suka ce, maimakon su shiga suna kallon inda za su taka da siga irin ta natsuwa ta mutanen kirki masu kamun kai masu dattako, sai suka tsuguna suna jan gindinsu haka suna shiga garin. Suka ce wai wannan ya fi zama ladabi. Cin gyaran Allah ne ko ba cin gyaran Allah ba? Sannan wajen kalmar da aka ce su faɗa hittatun, ma'anar shi an ta hutta anna khatayana, nas'aluka ya maulana an ta hutta anna khatayana. Sai suka canza suka ce to in an gafarta mana zunubai to me za mu ci? Ba a gaya mana hanyar da za mu ci mu samu abinci ba. Don haka mu maimakon hiddatun suka ce hindatun. Maimakon ta'un guda biyu, ɗaya na farko ɗaurarre fa'udu game fi thaniya, sai suka canza wannan ta'un na farko ya zama nunin. Sun canza kalmar Allah. Shine Alhafiz ko kuma babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya zo a cikin nuniyarsa sai yake cewa umuril yahudu bi an yaqulu hittatun fa abaw wa qalu hindatun li hawani wa kadhalika al-jahmiyyu qila lahu istawa fa aba wa zada al-harfa lin-nukurani qala istawa istawla wa za min jahlihi lughatan wa aqlan ma huma siyani nun al-yahudi wala mujahamiyin huma fi wahyi rabbil arshi za'idatani. Yake cewa Yahudawa farko aka ce su ce hiddatun in sun zo shiga Ariha ko kuma in sun zo shiga Baitul Maqdisi, kamar yadda malamai na tafsiri suka yi saɓani. Wallahu a'lam bi haqiqatil amr. Maimakon su ce hindatun a hiddatun sai suka ce hindatun, suka ƙara ma Allah harafi. Haka nan Abu Jaham, wanda shi na cikin wannan al'ummar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana cikin waɗanda suka kafa ƙungiyoyi na bid'a tun karan farko, yana ɗaya daga cikin jagororin da suka asasa alfirqul islamiyyatu dalla, wanda kuma kamar yadda na faɗa Ahlus sunna ba sa shiru. Duk inda ɓanna take Ahlus sunna ba zai shiru ba, ba al'ada Ahlus sunna ba ne ba. Sai ya tashi ya faɗe ta, sai ya faɗi dalili, sai ya kawo hujja, sai ya kare hadisi, sai ya kare alƙur'ani, sai ya kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka an tashi an kwaɓi masu waccan aƙidar, an masu saitin hamma da gyaran kafireto domin su tabbata akan aƙida ta ƙwarai. Ya ce aka zo aka ce mashi ma'anar istawa alal arshi stawa wa alal mulki tawa, kamar da mai risala ya faɗa. Ma'anar shi daidaito kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi zahiri.
Sai ya ce a'a, ma'anar shi istaula, istaula. Har suna kafa hujja da wani baitin wani mawaƙi, qad istaula bishrun alal iraqi. To yanzu ka bar abin da Allah ya faɗa ka shiga kame kame a wajen abin da za ka fi hujja da shi, ka yi ma Allah ƙari akan abin da ya tabbatar. To a taƙaice Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa da wannan nunin da su Yahudawa suka ƙara a cikin wahayin Allah, da kuma wancan lamun da Abu Jaham ya ƙara, ya ƙi yarda da istiwa'in Allah kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, ya ce dukkaninsu ƙari ne a cikin wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Don haka Allah ya shirya da mu. Kamar yadda faɗa, rashin sanin Allah, ba su wato girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba, shi yasa har suke da lokacin yin bid'a. Allah ya shirya da su, ya dawo da su bisa tafarki na ƙwarai in masu shiriwa ne. In kuma masu shi ba masu shiriwa ba ne, kamar yadda malamanmu suka tsaya dare da rana suna karantarwa birane da karkara da duk hanyoyin da ake iya amfani da su wajen isar da saƙo, to Allah ta'ala zai ci gaba da ƙarfafa gwiwar mu. Muna roƙonsa ya tabbatar da mu a wannan diga-digan, a yi ta daga-daga da bid'a da 'ya'yan bid'a. Allah ya sauƙa. To waccan aya sai ci gaba tana cewa malakum, ok, ta cikin suratul Araf ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi amri. Allah ta'ala yana kawo dare a lokacin yini, ya shigar da yini cikin dare, shi kaɗai ke tafiyar da wannan. Duk waɗannan sifofin ana so su ƙara nuna maka cewa wanda fa ya cancanta ya ba da doka, dokar ta zama addini, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya dhulubu hathithan, dare idan lokacinsa yayi ka tsinke, idan lokacin dare yayi kun tsinke da ƙarfi kuma kuka ja har ta tsinke. Idan lokacin dare yayi zai kuce cikin sauri, idan gari ya waye dare ya zo lokaci ya yi, ya ɗalubu wasisan wa shamsu wal kamara, sannan da rana da wata, wan nujum musakharatin bi amri, da kuma taurari abun horewa da umarnin Ubangiji. Duk shimfiɗa ake yi. Ala ko saurara ku ji, ala ko saurara ku ji, lahul khalqu wal amr. Allah shine ke da halitta kuma shi ke da ta cewa a cikin halittarsa. Kada wani bawa daban ya zo ya sata daga cin bayan Allah ya ƙoƙarin mai da su bayin shi ba bayan Allah ba. Mu ji tsoron Allah mu kare kiyaye wannan. Mu ji tsoron Allah mu tabbatar da tauhidin Allah. Mu ji tsoron Allah kuna masu tsoron Allah. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya. Ku bautata ma Allah kuna masu kankan da kai da ladabi zuwa ga Ubangiji. Kuna jin halittar ku aka yi ba ku kuka yi halitta ba. Kuna jin kawo ku aka yi ba ku kawo kanku ba. Kuna jin wata rana za a ɗauke ku ba sai kun shirya ba. Kuna jin wata rana za a tada ku bayan kun mutu ba sai kun so ba. Allah ya riga ya zartar da haka. Don haka ku zama masu ladabi. Innahu la yuhibbul mutadina. Haƙiƙa Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka wajen roƙonsa, baya son 'yan ta'adda wajen addu'a, baya son 'yan wuce gona da iri wajen addu'a, baya son 'yan azarbabi, 'yan bid'a hatta a wajen addu'a. Shi yasa ya tabbata a hadisin don Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cikin jagorantar sahabbansa cikin wata tafiya, ya ji suna zikirin Allah kamar yadda ya karantar. Idan an zo tudu ko hawa ko gangara ko kwana ko za a gamu da ayari, a yi addu'a, a yi zikirin Ubangiji. Ya ji suna ɗaga murya fiye da kima, ya ce ayyuhan nas arbi'u, a saurara, arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ya ce ya ku mutane, ku hutar da kanku, ku sauƙaƙa al'amari ga kawunanku, domin wanda kuke kira ba kurma ba ne ba, sannan kuma ba wai baya nan tare da ku ne da iliminsa da jinsa da ikonsa ba. A'a, kuna kiran wanda kuke tare da shi kuma yana jin ku yana sauraron ku. Don haka batun azarbabi da wuce gona da iri bai taso ba. Allah baya son masu ƙetare iyaka. Aya ta gaba ta ce wala tufsidu fil
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi ɓanna a ban ƙasa bayan an gyara ta. Barna a ban ƙasa a siyakin wayannan ayoyi shine shigo da bidoyi da karya tauhidin Allah subhanahu wata'ala da shigar da son zuciya a cikin addini. Wajibi mu tsarkake wannan addini, mu kyautata niyya, mu bi tafarki na gaskiya. Alhamdulillah, yanzu mutum bai da wani uzuri ya ce bai sani ba. A'a, karantarwa ta biyo ka har gida. To, a taƙaice yan uwa musulmi, dama tun da zan fara na gaya muku cewa idan wuri ya zama irin wannan, to ya kamata mu ba masu haƙƙin haƙƙinsu, masu aikin zo su karɓi kayansu. Don haka tsakani da Allah, ni ma ba zan ji ƙwarin gwiwa ba in tsaya gaban iyayena, shugabannina, jagororina.
Yadda muke gani gaba ɗaya manya-manyan malamanmu gaba ɗaya sun halarto, kuma ainihin wato kowa ya samu wurin zama. To amma gabatar da su insha Allah tabaraka ta'ala, don ƙurewan lokaci za a gabatar da su gaba kaɗan. Kamin nan, takbir, takbir, takbir! Malami na gaba baya buƙatan gabatarwa, ko na goye ya san shi, shine a Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe. Tare da shi akwai Alarama Nasiru Gwandu. Nasiru Gwandu na nan insha Allah. Waɗanda
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سورة اليقطين مكية وهي 182 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, masallacin Juma'a na Dubeli, masallacin Juma'a na Demsawo. Watakila kasancewar shugaba shine limamin Dubeli, wannan yasa Dubeli ta mamaye. A kuma wannan gari na Jimeta, wato a nan jihar Adamawa, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Wato Adamawa yau ta cika ta batse. Mutane bayin Allah sun yi ambaliya daga kowane gefe na Najeriya. An kwararo, an cika, wato Jimeta da Yola ta cika makil. Dalili kuma muhimman lamura da suka faru a ciki, daga cikinsu akwai ɗaurin auren wato ɗa a wajen shi shugaban wato ƙungiyar Izala ta Najeriya gaba ɗaya, wato shi Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wato shi da kansa yake kira saboda ɗaurin aure na ɗansa kuma ɗan ɗan uwansa, wato Malam Abbas, wanda muna sa ran ɗaura wannan aure gobe in Allah Maɗaukin Sarki ya amince. Bayan wannan akwai shugaban ƙungiyar Izala na jihar Adamawa, Alhaji Sahabo Magaji, shi ma da yardar Allah gobe za a ɗaura auren 'yarsa Malama Farida da ainihin wato shi Dr. Musa Alhausawi Al-Gombawi. Ɗazu aka kammala ɗaura auren wato shi Muhammad, wato security advisor. Idan ba ku manta ba, tafsiri da muke yi a watan Ramadan, a kowace rana shi yake zuwa masauki ya ɗauko mu tare da alarama ya kawo mu wajen tafsiri. Idan aka kammala tafsiri kuma ya sake ɗaukan mu ya sake mai da mu masauki. Sannan kuma alarama Usman Birnin Kebbi da yake ja mana baki a wajen tafsir, shi Muhammad wato shi ne babban mai masaukinsa. Wato wannan abin da yake nunawa, wato akwai manya-manyan lamurra da ke faruwa a Adamawa, wanda an ɗaura auren ɗazu. Muna addu'a Allah ya sa wa auren albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba. Duk mutumin da ya kalli maluma da ke zaune a nan high table ya san cewa maganan a ba wani malami dama ya wa'azi a wannan wuri ba zai yiwu ba. Kuma mun san da mataki da ake ciki a nan Adamawa, akwai doka daga ƙarfe 10 na dare, ina fata an fahimci wannan, ƙarfe 11 na dare, wanda in za a yi taro akwai bukatan a ce an tashi kan lokaci yadda jama'a za su samu daman komawa gidaddajinsu. Saboda haka iya abin da zan yi a wannan masallaci na koma na zauna, wato shine ɗan muku tsokaci akan bayan Allah da suka halarci wannan wuri. Shi shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, wanda yake shine babba mai gayyata. Idan kuka duba, wato gashi muna zaune tare da shi a wannan wuri. Muna addu'a shugaba Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya ƙara masa hikima, Allah ya ƙara masa basira ta jagorantar al'umma. Ba za mu gushe ba muna yi wa wannan ɗana ku addu'a, saboda Allah ya sa wa rayuwarsa albarka. Daga ran da ya karɓi ragamar jagorancin Izala, duk ɗan Izala a Najeriya ya ga canji. Da Izala tana tafiya analog, yanzu ta koma digital. Wannan digitalizing ɗin ƙungiyar Izala da aka yi a ƙarƙashin shugabancinsa wani baiwa ne da taimako da Allah maɗaukin sarki ya yi masa da kuma mu da muke cikin wannan tafiya. Idan ba ku manta ba, a ƙarƙashin shugabancinsa Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da Sunna TV. A nan Adamawa muka fara ba da announcement na maganar Sunna TV a wajen tafsiri. Mutane suna ganin abun kamar shafa labari shuni. Yanzu magana ta riga ta yi nisa. Ba magana Sunna TV ɗaya ake yi ba, an samu Sunna TV 2. Ba da daɗewa ba za su ci gaba da ƙaruwa in Allah ya yarda. Daga 1 an koma 2, nan dab dab za a koma 3, 4, 5, 6, 7, 8 in Allah maɗaukin sarki ya yarda, ba da daɗewa ba. Kamin zuwan shugabancin shugaba, na san ko shafi na Facebook ƙungiyar Izala a mataki na ƙasa ba ta da shi. A nan Adamawa aka fara maganan designing na website na wannan ƙungiya mai albarka. Iya inda waɗanda suka tsaya, aka ɗaga zuwa ga manyan injiniyoyi. Yanzu maganar da ake yi, duk duniya tana ganin ƙungiyar Izala da aikace-aikacenta ta hanyar yanar gizo. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. A sanadiyar sa, cikin taimakon Allah, muka samu ofishi namu na wacin gadi wanda ake gudanar da aikace-aikace a birnin tarayya Abuja. Da in mun je birnin tarayya Abuja sai dai a yi ta makale-makale. Yanzu cikin taimakon Allah, wato Abuja ta zama santa na yada da'awa cikin taimakon Allah maɗaukakin sarki da sauran alkhairai da Allah maɗaukakin sarki ya ba wannan ƙungiya mai albarka a ƙarƙashin wannan jagoranci. Yau an kai matsayin da an haɗa kan Afirka gaba ɗayanta. Wa'inda muka je tare da su wa'azin ƙasa da ƙasa da aka yi a Nijar sun ga abun ban mamaki. Me yasa na ce sun ga abun ban mamaki? A Nijar an taɓa zartarwa wani bawan Allah, Alhaji Musa Ɗan Sauro, hukuncin ɗaurin wato jibiya, hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan kurkuku. Kun san laifinsa? Laifinsa shine an gan shi da kaset na wa'azi na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. A sanadiyar wannan aka ce ya yi laifin da za a kai shi gidan kurkuku. Amma sai ga wannan taro na ƙasa da ƙasa da muka yi a Nijar, saboda kyakkyawar hulɗa da diplomasiya da ƙarfi na sunna da Allah ya nuna wa duniya, shugaban ƙasar Nijar da kansa ya ce a buɗe dukkan boda ta Nijar, duk inda ahalus sunna suke su yi ambaliya a cika Nijar makil. Wannan yasa aka yi taron da ba a taɓa tara ɗan adam a Nijar kamar wannan taro da aka yi ba. Za ka ga mota ta zo bakin boda, Ƙa'idoji ba su cika ba, ina lasin babu, takardun mota babu, ECOWAS babu, laissez-passer babu, babu, bayaj babu, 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 babu. Amma daga ƙarshe sai ka ga jandarman ya tsaya ya ce, to ya muka iya, mai gida ya ce a buɗe muku ku wuce, to sai ku wuce, Allah ya sa a sauka lafiya. Matar shugaban ƙasa daga gidanta ake gaso raguna ana kawo bayin Allah su ci a filin wa'azi. Wannan yana nuna muku ƙarfi da sunna ta samu. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfi. In Allah ya da convention da za a yi a Lagos zai zama wani sabon shafi da yardar Ubangiji da za a ƙara gane ƙarfin sunna a Najeriya. Idan kuka duba kusa da shugaba ga wani nan da fararen kaya da ainihin wato baƙar dara, shugaba ya sa jashi ya sa baƙa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo shine shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. Kuma ba su ba shi kujerar ba sai da suka auna shi a sikeli na ilimi. Aka ga ya nauyin karatun, ya ja laba ko bai ja laba ba. Aka ga ya ja labar da ta gabata tukuna, dattawa suka ce zo ka riƙe sitiyari a ci gaba da tafiya. Kun san Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi digirinsa na farko a Madina, kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi digirinsa na biyu a can, ya yi digirinsa na uku a can. Yanzu haka maganar nake da ku ɗalibi ne a wata jami'a a ƙasar Ghana. Daga can ya taho Najeriya, Allah ya bashi iko halarta wannan taro. Sannan idan kuka leƙa a gefen Dr. Ibrahim Jalo Jalingo akwai babban daraktan da'awa na ƙungiyar Izala na Najeriya gaba ɗaya, wato Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, kamar yadda kuka sani, shine shugaban ƙungiyar Izala na jihar Katsina, sannan trustee ne na ƙungiyar Izala. Akwai sa hannunsa akan rijista ta Izala. Wato su ne waɗanda suka yi ƙwan Izala suka ƙyanƙyashe ta. Idan kuna so ku san suwa suka kafa Izala, to su ne. Shi yasa su ba a musu barazana. Kawai wani ya zo yana fiki-fiki da ido yana yara ne ƙanana kwanan nan suka, to su ba a musu haka. Su mu mana karambani sai mu lallaba wajen su, mu roƙe su su gaya mana ran da ka shigo Izala aka ramaka Allahu, kuma su faɗa mana date ran da ka ɗan tattaro kayanka ka biyo ta Bunkure ka shigo. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato Sheikh Yakubu Musa wato Hassan Katsina kuma shine babban darakta na makarantar Riyadul Qur'an, sannan coordinator mai lura da wa'azuzzuka da ƙungiyar Izala take yi a ƙasa mai tsarki. To idan kuka matsa kusa da shi ga mai gida a zaune, ku ce Allahu Akbar. Sheikh Abubakar Giro Argungu. Sheikh Abubakar Giro Argungu wato shine national chairman na working committee na ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya. Da Izala ta gane babu abin da ya dame shi a duniya kamar wa'azi, ina za ka wa'azi, ina ka fito wa'azi, me kake yanzu wa'azi, anjima wa'azi, ɗazufa wa'azi, jiya wa'azi, gobe wa'azi, jibi wa'azi, gata, citta, masoro, kimba, tazargade. To sai ƙungiyar Izala ta ce to zo ka zama kai ne mai shirya duk wa'azin ƙasa da za a yi a tarayyar Najeriya. Sheikh Abubakar Giro Argungu muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi tafsiri shekaru masu yawa a wannan masallaci kamin Allah ya ba mu iko mu karɓe shi. Idan kuka dawo gefen shugaba ta nan, bari in ɗan ba da fili ga 'yan uwa da na tare musu wata ajiyar Allah ce a wurin. Wato Dr. Abdullahi Sale Al-Pakistani Al-Makki Al-Madani Al-Kashinawi Ad-Daurawi. Dr. Abdullahi Sale Pakistan, mahaddacin Alkur'ani mai girma, na san sananne ne a wajen ku ta hanyoyi da dama. Farko dai ya yi tafsiri a cikin wannan masallaci shekaru da yawa. Bayan tafsiri a wannan masallaci da kuka yaba da tafsirinsa da ƙwazonsa, kuka ɗauki amarya sabuwa gar a leda kuka bashi, ya tafi da ita Kano, yanzu tana can tana taya shi wa Annabi Muhammadu salati. Dr. Abdullahi Sale Pakistan shine darakta mai lura da dukkan masallatan Juma'a na ƙungiyar Izala, har da wannan masallacin yana ƙarƙashin ofishinsa. Dr. Abdullahi Sale Pakistan shine sarkin Izala na jihar Kano. Duk wani ɗan Izala da ke jihar Kano gaba ɗaya ƙarƙashin shugabancinsa ne. Sannan shine babban darakta na makarantar Manarul Qur'an Litafizul Qur'an, wato Manarul Islam Litafizul Qur'an, wacce take cikin garin Kano. Dr. Abdullahi Sale Pakistan ya yi digirinsa na farko a Madina, shi yasa shi ma ɗan Madina ne. Ya yi digirinsa na biyu a Pakistan, a Islamabad. Ya yi digiri ɗinsa na uku a Ɗan Fodio University a Nigeria, wato akan abin da ya shafi ilimin tattalin Arziki na ainihin addinin Musulunci. Wannan ne yasa shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya ya danƙa masa amana ta lura da sabon tsarin nan na scratch card wanda ƙungiya ta bullo da shi domin inganta tattalin arziki. Gaba ɗaya wannan tsari da wannan program ɗin ana gudanar da shi ne ƙashin Dr. Abdullahi Sale Pakistan. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara mana wato irinsu. To daga nan idan kuka matsa kusa da Dr. Abdullahi Sale Pakistan, ga wani matashi na mai kyakkyawan gemu. Alarama ɗan kauce kaɗan hakan nan. Kai, ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Shi ma wani ƙwarya-ƙwaryan ango ne, ba da daɗewa ba za mu kwala muku kira ku zo a ɗaura. Sannan kun san wani abu? Don Allah ɗan miƙe tsaye. Sheikh Ustaz Aliyu Sa'id Gamawa. A ɗan dakata, ban ce ka zauna ba. Ina so ku kalle shi da kyau da Allah, ya dace da gwamna ko bai dace da gwamna ba? Ku ce Allah ya sa ya zama gwamna. Ba ku ansa ba. Allah ya sa ya zama gwamna a jiharsa. Ba ku ce amin ba. Ba ku so Allah aka ramaka Allah ko ba ka zauna. Wani abu kan matan sarki da ido ta gani, to amma babu ido bata gani ba. Idan na tsallaka, ku ce Allahu Akbar. Sai Sheikh Habibu Yahaya, Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina. Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina, da an ambaci sunansa sai kaga ɗan Izala na dube-dube, yana ganin kamar a ranar kiyama za ta tsaya. Sheikh Habibu Yahaya Kaura shine darakta mai lura da kwamitin ladabtarwa na ƙungiyar Izala. Izala idan ka ɗan yi gargar ko ka saba wa ka'ida, idan nasiha kawai za a yi sai a baka da su Sheikh Taliyawa su maka nasiha. Idan kuma abin ya kai ga a ɗauki mataki kwakwara, to sai a ƙaraso da kai ofishin Sheikh Habibu Yahaya Kaura Katsina. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi. Idan muka tsallaka can kusa da shi akwai Sheikh Ibrahim Idris. Sheikh Ibrahim Idris shine wato edito na babbar jaridar nan ta ƙungiya da ake cewa Mimbarin Sunna, wacce take zagayawa. Sheikh Ibrahim Idris, ina so ka miƙe tsaye domin mutane su ganka. Matasa, ku ce Allahu Akbar. Shi ma ya gama digirinsa na farko, ya gama digirinsa na biyu, kwana-kwana nan Allah yadda muna sa masa da ya fara doktora. Muna addu'a wa'annan matasa Allah ya ƙara musu albarka. Kusa da su ga wani matashi nan gurin, Alarama Usman Birnin Kebbi. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Alarama Usman Birnin Kebbi ya ja baki da Malam Abubakar Giro Argungu tun sanda Malam Giro yake tafsiri. Daga nan kuma har muka zo aka ci gaba da fafatawa. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya bada iko a ci gaba da tafiya. Idan na sake komawa, na'am, daga Sheikh Abubakar Giro Argungu ga babban darakta na Majalisar Agaji ta ƙasa, kuma injiniya masanin harkar gine-gine, saboda civil engineer ne, wato shine Injiniya Mustapha Imam City. Injiniya Mustapha Imam City shi kadai ne za ka gani da uniform na 'yan agaji, ka ga almakashi guda biyu da dabino da jarkwala. Shi kadai ne, in ka gan shi baka ƙara gani sai ran da Allah ya dawo da shi. Shine babban darakta mai lura da Majalisar Agaji ta ƙasa. Kusa da shi sai ga wani matashi haziki zakakuri wanda kun san shi a nan jihar Adamawa. Duk sanda za mu rufe tafsiri, cikin taimakon Allah sai ya kawo ziyara ya mana zumunci. Sheikh Abdulbasir Isa Unguwar Mai Kawo, wanda memba ne na National wato Working Committee da ƙasa, su ne suke rufa wa Sheikh Abubakar Giro a wajen aikace-aikace da yake gudanarwa. Idan na tsallaka gaba, akwai malamin da ya gama wa'azi a halin yanzu, shine Sheikh Ustaz Aliyu Telex. Sheikh Aliyu Telex shine darakta na kwamitin rubuce-rubuce da wallafa da ɗab'i da tarjama. Duk wani ɗan Izala da ya rubuta littafi sai an miƙa wa kwamiti nashi, wannan kwamiti su za su duba su ainihin wato yi gyare-gyare, sannan su ba ƙungiya ta ƙasa shawara. Na san a yanzu haka sun kammala duba wani littafi wanda wani dokta, Dr. Tasi'u daga jihar Kano ya rubuta, shugaban ƙungiya, bayan an biyo ta hannun shugaban ƙungiya ta jiha aka gabatar masa, an miƙa wa kwamitinsa, sun gama dubawa, saura su miƙa report ɗinsu zuwa ga ofishin shugaban ƙungiya na ƙasa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Malami ne mai karatu mai zurfi, sannan marubuci, ya yi wallafe-wallafe da yawa a harshen Larabci. Ina fata an fahimci wannan. Na'am, to kusa da shi kun san da yake harka ce ta ƙauna da soyayya da zumunci. Mai girma gwamnan jihar Katsina, wato Alhaji Shehu Ibrahim Ibrahim Shehu Shema, bai samu daman zuwa wannan. Alhaji Aminu Dan Baba, Wato mai girma gwamnan jihar Katsina da kansa ya so ya halarci wannan taro, amma saboda girma da ɗawainiya irin ta harkokin shugabanci, sai ya wakilto shi domin ya wakilce shi a wannan taro. Ranka daɗe, muna so kaɗan miƙe kaɗan domin su ganka. Sannan shine wato shugaban wato wannan hukuma ta SUBEB ta ainihin wato jihar Katsina, abin nan Primary Education Board. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai wato tsohon minista na abin nan Abuja, kuma tsohon gwamna na jihar Kebbi, kuma wato tsohon sanata a tarayyar Najeriya, Alhaji Adamu Aliero. Shi ma bai samu daman halartar wannan wuri ba, amma ya wakilto wani kwakwaran matashi takwarana, wato Alhaji Kabiru Kamba, domin ya zo ya wakilce shi a wajen wannan taro. Alhaji Kabiru Kamba, na san muna tare da shi a wannan wuri. Wani matashi ne hakan na a gani a rena, a taba a sha mamaki. To daga nan idan na tsallaka gaba, sai Ustaz Jamilu Albani Zaria, wanda shine youth coordinator na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ustaz Jamil, dan miƙe kaɗan saboda matasa suna so su ma su gana su. Dan miƙe kaɗan hakan nan, ku ce Allahu Akbar. Na'am. Idan na dawo layin bayanan ma, wasu gangaren gangaren, ga chief protocol na ƙasa Alhaji Sabo Musa daga Katsina, ga coordinator na kimiyyar zamani Ibrahim daga Gombe, ga wani alarama gangaren, sauran alaramomi suna kan hanya. Wato abin da nake so na nuna muku shine muna godiya da fatan alkhairi. Jiha kan duk wani malami da ke wannan ga wani alarama can gangaren, alarama Sani Bula daga jihar Gombe, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Dan miƙe kaɗan, alarama Sani Bula. Allah ya saka da alkhairi. Ga Sheikh Adaur Rahman, shi ma mahadacin Alkur'ani mai girma kuma matashi mai wa'azi a halin yanzu. Ashe Alhaji Kabiru kan baya makale kusa da cikin alaramomi ne saboda baya buƙata a gane shi. Duka maluma na jiha mun fahimci suna nan, har da manya-manyan jami'an gwamnati duk ga sun zaune a ƙasa. In ka gansu ba za ka gane ma manya-manyan jami'an gwamnati ba ne suke zaune a wurin. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba wa'azi zan yi ba, ni mai masaukin baki ne idan aka zo Adamawa. Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba da zuriya tayyiba. Abin da zan ce kawai, angwayen nan duka ina musu addu'a da na saba yi wa angwaye. Allah ya sa amarya ɗa na farko da za ta fara kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Ɗa na biyu ta haifo mana limamin turruƙu na Afirka Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Ɗan auta ga alarama Nasiru gangaren daga Gwandu, sai a gangaro da shi. In ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari, bamu da matsala, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wace mota ne na lamba yake? Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi. To kamar yadda kuka ji
Dakata, dakata, Kai, ku ce Allahu Akbar.
mai wannan lamba.
To ga wani doktan shi ma mai digiri da digirgir, Dr. Sadau, shi ma ya karaso wannan taro. Muna yi masa maraba, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
754, 754, mai wannan mota ya je ya gyara fakin ɗinsa. BA BM ya tare hanya, ya je ya gyara motarsa. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, a yau wannan rana ta Juma'a rana ce da ta dace da 9 ga ainihin watan Rabi'u Awwal, hijira 1435, wanda ya dace da 10 ga watan 1 miladiya, wato 2014. Ga mu a wannan masallaci mai albarka a wannan jiha ta Adamawa a Yola, domin taya wato shugaban ƙungiya na ƙasa murna na ɗansa da zai wato da za a ɗaura aure gobe insha Allahu da yardan Allah. Kuma kamar da kuka ga Sheikh Muhammad Kabiru Haruna ya yi bayani, ya bayyana malamai, to ba wai za a gabatar da wa'azi ba ne shi yasa bai yi wa'azi ba. Wannan taron da zaman kawai wa'azi ne. Wannan haɗuwan malaman shi kaɗai ya isa wa'azi. Saboda haka ko ba a ce komai ba, wannan ya ishe mu wa'azi ga baki ɗaya duniya, ba ma Najeriya ba. To insha Allahu, kafin mu gabatar da malaman ɗaya bayan ɗaya, duk malamin da kuka gan shi a nan A high table, insha Allah zai tashi ya miƙe ya gaisa da mutane ko da na minti 1 ne in Allah ya yarda. To kafin lokacin za mu gabatar da Sauti Sunna, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, shugaban ƙungiya ta jihar Katsina, zai iso domin gabatar da wa'azi na mintoci kamar 20 haka, sannan kuma mu biyo da malamai insha Allah su gaisa da jama'a, saboda wannan rana ce ta tarihi wanda insha Allah rana ce wadda za a ainihin nuna tarihi wanda za a nuna wa duniya. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, tare da shi akwai alarama Malam Kabir, Malam Kabiru Daura. O Usman Abubakar Birnin Keffi, Kabiru Daura bai zo ba ko? To Usman Kabiru Birnin Keffi. Birnin Keffi, bismillah. Akramakallahu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. أما بعد. To gabatarwa bisa gabatarwar da Malam Kabir Gombe, saboda haka sai in ce yan uwa gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun zo wannan jiha mai albarka domin sadar da zumunci, kuma zumunci na 'yan uwantaka, 'yan uwantakar ta haƙiƙa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato ƙarin bayani bisa ainihin gabatarwar da Malam Muhammad Kabir Gombe ya yi, mun zo don mu halarci aure, ɗaurin aure na 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu a musulunci, 'ya'yanmu a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan 'yan uwantaka ita ce 'yan uwantakar da ta zama wajibi a tabbatar da ƙarfafa ta. Da shike ita ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce ta wa'azi, to ba yadda za a yi a haɗa waɗannan kasurguman malamai, gashi nan sai ka ce za a yi tashin duniya, amma kuma duk a bari su kwanta su yi barci ba tare da an tunatar ba. Ina ganin wannan hikimar ce ta sanya aka ce to bari a yi walima. Mun san abin da ake nufi walima.
Dokta ya ce in aka ce walima ya kamata a kawo nama, a kawo abinci, a kawo menene. To sai muka ce to bari kuma a ainihin yi wa ita walimar wato ainihin kambi da me da wa'azi na ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Don me? Don mu fa'idantu da kalmomin da za su fito daga bakin waɗannan malamai masu albarka, kuma mu gaisa da juna don 'yan uwantakar ta ƙara tabbata kamar yadda Allah ya tabbatar da ita. Innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Duk inda mu'minai suke a ko'ina 'yan uwan juna ne. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da 'yan uwantaka tsakanin musulmai. To 'yan uwa musulmi, nasihata da zan yi guda ɗaya, ina fata ku saurare ni da kyau. Musamman zan yi wannan nasiha domin duk wanda ya duba waɗanda ke zaune a cikin masallacin nan, ina tsammani wajen kashi 80% matasa ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kun san irin halin da ƙasar mu ke ciki. Mun samu matsala irin matsalar da kusan ake samu a lokaci-lokaci a inda addinin musulunci ya yi ƙarfi. Matsalar nan ita ce makidoji da ainihin wato makiya Allah, musamman Yahudu da Nasara, suke kullawa don su rusa zamantakewa ta musulunci, su rusa 'yan uwantakar da ke tsakanin musulmai, su rusa aƙida da ke cikin al'ummar musulmai, musamman ma matasa waɗanda su ne ruhin al'umma. Su ainihin rusa aƙida a cikin zukatansu, su raba su da haƙiƙanin abin da suka zo duniya saboda shi. Menene muka zo duniya saboda shi, alarama?
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kenan Allah Maɗaukaki ya kawo mu duniya ne saboda me? Saboda bauta. To bari a rusa maganar bauta a cikin zuciyarmu ta hanyar soyar da kuɗi da ainihin sha'awa da sharholiya a cikin zukatan matasanmu ta hanyoyi daban-daban, da sunan mujalla ko da sunan wato ainihin intanet, ko kuma ta hanyar satellite, ko kuma ta hanyar wasanni irin su ƙwallon ƙafa da sauransu. A mantar da matasa Allah, a mantar da su manzon Allah, a mantar da su hakikanin menene addinin Allah, wanda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da cewa in mun yi za koma aljanna kamar yadda ainihin ubanninmu ko iyayenmu Annabi Adam da Hawa'u suka fito daga cikinta. A mantar da mu yaya ma za mu yi mai kishin al'ummarmu, a mantar da mu yaya za mu yi mai kishin ƙasarmu, ta wace hanya? Ta hanyoyin da na bayyana da kuma hanyoyin shan miyagun ƙwayoyi. Miyagun ƙwayoyi irin su hodar iblis, irin su ainihin wiwi, irin su waɗannan ƙwayoyi waɗanda ake kawowa ma ta hanyar a yi amfani da su don maganin cututtuka irin su mura da tari da makamantansu, wanda wannan zai ɗauke hankalin ainihin abin nan matasa daga tunanin Allah da tunanin manzon Allah da tunanin littafin Allah da tunanin ƙasarsu da tunanin ainihin 'yan uwansu, kai har ma da tunanin kansu, ya ɗebe su su kai kansu ga halaka. Ta kai ga matasanmu suna zuwa su sa hanci a cikin shadda don su shaƙi ainihin ɗoyi da ƙarni da ainihin ƙari na ainihin shadda, wai su bugu, su bugu kuma su yi mai ko me ma zai faru su faru, ma'ana ya faru, an raba su da hankulansu. Don haka duk abin da za a yi a ci gaba a cikin al'umma sun samu nasara sun rusa kenan. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ja kunnenmu Ya ja hankalinmu, ya ainihin wato tsawatar da mu cewa mu yi hankali da waɗannan wato Ahlul kitabi ɗin nan. Ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min allazina.
أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Sai Allah maɗaukaki ya ce me?
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Na'am.
ومن يعتصم بالله
فقد هدي إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Yaya, ko ba masu imanin ne a nan? Ya ayyuhal ladzina amanu. Sai ku tambayi kawunanku, ku tsaya ku nutsu. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to mai imani sai ya saurara ya ji menene gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tuti'u, idan kuka bi, kuka yi koyi, kuka ƙaunaci, kuka rangumi fariƙan minal lazina utul kitaba, wasu ƙungiyoyi daga waɗanda aka baiwa littafi, to za ku faɗa a cikin halaka, za ku ainihin wato kafircewa Allah, za ku rabu da sunnar Manzon Allah, za ku rabu da addininku, za ku rabu da aƙidarku, za ku rabu da kyawawan halayenku da kyawawan ɗabi'unku, za ku rusa ainihin future naku. In tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Za su maido da ku kafirai bayan imaninku, ta hanyar ɗabi'u da halaye su rusa al'amuranku da tarbiyyarku, ta hanyar ibada su cire ku daga haƙiƙanin ibada wadda aka samo daga Allah, koyarwar manzon Allah, su aza ku akan ibadoji na bidi'a, na rudu, na al'ada, na gargajiya, na bin son zuciya. Sallah su kawo muku ta al'ada, su raba ku da sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekaru 30 da suka wuce, in ka leƙa masallatanmu, ba ka samun sallah irin ta manzon Allah yadda ya kamata. Da farko kiran sallah ya yi ta bamban da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anonin sun canza, babu makharijil huruf, babu kiyaye ka'idoji da sauransu. Kiran sallah idan ka kwatanta irin kiran sallar da ake a wancan lokaci, wato ma'anarsu ma ba za su ainihin wato fassaru ba da Hausa, su ɓata ainihin tsarki, su ɓata karatun ma na Alƙur'ani, kai hatta kabbara Allahu akbar, wannan sai da muka ga lokacin da gaba ɗaya an ɓata ta. Domin in ka zo mai ƙoƙari ne zai ce da kai Allahu akbar, ya yi ƙoƙari kenan. Da liman ɗin da ladan ɗin ba za su iya fitowa su yi maka kabbara yadda ya kamata ba. Fatiha kuwa sai ka tattara limamai 100, liman ɗaya bai iya kai maka fatiha, fatiha mai makharijil huruf, fatiha mai ƙa'idoji wadda za a kiyaye maddoji da ainihin idgami da izhari da ikhfa'i da ainihin wato kalkala da makamantan ire-irensu ba. Wannan irin karatun an raba mu da shi. Idan ka je tsayuwa a kan ainihin wato sahu, an bar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kama tsayuwa ta al'ada, wannan ya yi gaba, wannan ya yi baya, wannan ya karkace, wannan ya sunkuya da sauran ire-irensu. An manta da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga waɗanda ke bayanin akan daidaita sahu yana ainihin daga cikin tsaye da sallah, daga irin hadisan annabi da suke nuna cewa kada ku riƙa sassaɓawa a ainihin sahu, idan kuna sassaɓawa za a saba tsakankanin zukatanku, za ka a yi ta faɗa, a yi ta kafirta juna, a yi ta sukan juna da sauran ire-irensu. A nan in ka shiga a shekara 30 masallatai, za ka iske babu sahu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruku'i irin na annabi, Babu sujada irin ta annabi, babu azkar na ainihin wato sallah, tun daga kan ainihin azkar na ainihin wato buɗe sallah. In ka ce Allahu akbar kafin ka fara karatun fati, an manta da shi. Gashi kuwa a cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam an saki sallar annabi. Haka kuma idan aka yi ruku'i, amin, aka yi sujada, wato shi ruku'in ainihin azkar ɗin da ake a cikin ruku'i ya sha bamban, wato karanta shi ma ba zai karantu yadda ya kamata ba. Ballantana in ka aka ɗago daga ruku'i kafin a je ga sujada, gaba ɗaya mutane sun ɗauka babu ma wani azkar a wurin. So da haka wato ɗagowar ta sabawa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai ƙoƙari shine in ya ɗago ya yi shiru kawai ya nutsu. Mara ƙoƙari da an dago ƙoƙari yake tattare rigar shi don a tafi ya riga su ainihin lijimar sujada. Saboda haka sallar da aka ce ita ce imaduddin, man aqamaha faqad aqama din, wa man menene faqad taraka din. An barta, an bar irin ta manzon Allah. Alhali kuwa Allah maɗaukaki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Kathira. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku, ya tabbata ga wurin wa manzo sallallahu alaihi wasallam. A wajen sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usal, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Amma sai muka barta muna yin kawai muna sallah kamar yadda muka dama. Ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ɗauki tuta, ko ana so ko ba a so, ta dawo da mutane hankalin, ta maido da su sallah irin ta annabi, karatu irin na annabi, azkar irin na annabi, haka sauran kabbarori da makamantan ire-irensu. Wannan riba ce wadda ko an ƙi ko an so lallai za a jingina shi game ga Izalatul Bid'a. Sannan kada ku manta shekarun nan da muke muku magana, manya-manyan ma'aikata, manya-manyan masu mukamai, manya-manyan 'yan boko, maganar sallah ba ta a cikin layinsu. Amma yau Najeriya ta yi ta ɗaya a wajen manyan ma'aikata da masu mukami da sojoji da 'yan sanda. A yau ɗin nan ina tabbat in ba kamar irin Saudiya ba, inda in an kira sallah za a ce dole kowa ya tafi masallaci. Babu ƙasa a duniya da ta kai ƙasar Najeriya a kira sallah kaga da manya da yara kowa yana ainihin abin zuwa masallaci. Sai ina waye kawo, waye farfado da wannan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna? Sannan wato ainihin azkar waɗanda manzo ya bar mana, waɗanda ake karantawa bayan sallah, da waɗanda ake karantawa da safe, da waɗanda ake karantawa da rana, da waɗanda ake karantawa in za a shiga ɗaki, in za a kwanta gado, in za a shiga gewaye, in an yi mafarki da sauransu. Su ma shekarun nan 30 an manta da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kama gargajiya, an kama rudu da sauransu. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta zo ta ce ku bar waɗannan, ba a same su ba a addinin musulunci, ba su a cikin kawa'idi, Ahalari, Ishmawi da sauransu, ba su a cikin hadisan annabi. In ka duba Bukhari babu, Muslim babu. Ku zo ga waɗanda aka samo daga Allah, domin yawancin azkar ɗin zaka iske daga cikin ayoyi aka kira su. Ga waɗanda aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In hailala ce, ga yadda manzon Allah ya yi. Idan istighfari, ga yadda manzon Allah ya yi. Idan ainihin wato salati ne, ga yadda manzon, ga irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta zo ta ce a bar na bid'a, a bar waɗanda ba su da tushe, a bar waɗanda aka kaga domin rusa ainihin waɗanda annabi ya zo da su, a watsar da su, a dawo kan hakikanin zikirori irin na annabi Muhammad, istighfari irin na annabi Muhammad, salati irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ina aka ciro? Daga ƙala Allahu da ƙala Rasulullah. Yanzu matasa da matan aure da tsofaffi da sauransu, duk wanda ka samu kayi zikiri na ainihin safe, zai faɗi maka nayi. Waɗanne ne zikirin? Zai fara karanto maka irin su Ayatul Kursi, irin su Amanar Rasulu, irin su sauran Asbahna wa Asbahal Mulku Lillah. Zikirin safe Wajen 10, zikirin maraice 10, zikirin bayan sallah 10, zikirin zikir, dukkan su akwai hujja. Da ka tambayi yaro daga ina ka samo, zai ce a cikin littafi kaza, a ainihin abin nan littafin hadisi kaza, a cikin ainihin wato littafin azkar na kaza. Aka dawo da mutane kan siddi, suka dawo da irin zikiri da salati da ainihin istighfari na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka bar waɗanda ba su da tushe, kamar waɗanda ake cewa ba a karanta salati ne amma ba a karanta shi sai da alwala. A wani littafi aka muka duba sama da ƙasa, babu littafin musuluncin da wannan salatin yake ciki. Ba kuma ta dai da Jawharatul Kamali ba ko daga kanta ne Malam Abubakar Gumi ya fara maido hankalin mutane cewa wannan ba salatin Annabi ba ne, hasali ma akwai zagin Annabi a ciki. Wasu masu larabci suka ce ƙarya ne. Kalmar siratika tamul al-askam, al-askam aka ce ismu tafdil ne. Ismu tafdil na me? Na ainihin istikama ko kuma na sakam, wato ciwo. Yaya ma'auni yake, dokta? Istikama ne. Mala ya ce inda na rayuwa ne daidaito akan tabarki, da sai a ce siratika tamul aqwam, ba al'askam ba. Al'askam tafarkinka wanda ya fi ciwo, ya fi cuta. Saboda haka Malam Abubakar Gumi ya ce wannan ba salatin Annabi ba ne. Aka tafi aka yi rikici, aka yi rikici, sai ya ce to ai kuma Salatul Fatihin nan da ake cewa tafi Alkur'ani sau 6,000, ai ita ma ba salatin Annabi ba ne. Shi Muhammadin da ake wannan salatin ai ba Muhammadu ibn Abdullahi ba, Muhammadun da aka haifa a Makka, Muhammadun da aka baiwa Alkur'ani mai girma, Muhammadun da shine sayyidu waladul Adam, Muhammadun da Allah ya ce dole mu koyi da shi, Muhammadun da Allah ya ce in kun bi shi kun tsira, Muhammadun da Allah ya ce in kuka saba masa kun halaka. Ba shi ba ne wannan, wani Muhammadu ne da muka bincika Jawahirul Ma'ani da Muniyatul Murid da Yaqutatul Farida, sai muka gano Muhammadun da ake wannan salati Muhammadul Bakari ne, wanda aka haife shi a Morocco, wanda ya ce an ba shi wannan salati ya je wucewa ta wajen wani dutse Tijana, daga nan aka samo sunan Tijani. Ainihin aka saukar mishi da salatin, ya ce wannan salati, ya ce a sai fa'atahul malaku, lafazin cikin ainihin Jawahirul Ma'ani kenan, fa'atahul malaku, sai wannan mala'ikan ya zo mishi bi hazihi salat, da wannan salati, da wani ainihin giredi, maktubatun, a rubuce, fi sahifatin, a cikin wata takarda, minan nur, ta haske. Kun ga salatin nan da Fati ya samu giredin da ya fito Alkur'ani kenan. Mala ya ce wannan ba salatin Annabi ba ne, kuma wannan da aka ce ya fi Alkur'ani sau 6,000 ko kuma 600,000 a cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce wannan ya saba musulunci, fita a musulunci ne. Kuma cewa an bashi mala'ika ya saukar, wannan an yi da'awar wahayi. Da'awar wahayi bayan Annabi kafirci ne ittifakan. A cikin Lawali akwai wannan hukunci. Aka yi ta faɗa, aka ce ba haka ba ne. To ina hujja? Kai ina aka samu ma salatin? Babu shi a cikin littafan addinin musulunci kaf. Littafan da ake koyan addini da aƙida na musulunci babu wannan salati. An tafi, an tafi, an tafi, an dawo dai babu hujja ɗin. Saboda haka an dawo kan wanne ne mafificin salati. Shugaban salatai shine Salatul Ibrahimiyya, wanda da duk an manta da shi, yanzu kowa ya iya. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, an iya shi, da sauran salatai waɗanda Annabi mai tsira da aminci ya faɗi, wanda aka samo su daga littafan musulunci. Idan ka ce ina suke, za a ce ga inda aka kiso. Yan uwa musulmi, babu maganar taron dangi. Waɗannan maluma da suke zaune, kowa yana da buƙatar ya ji me za su ce. Saboda haka na ɗan yi muku wani abu ne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya saka wa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya saka wa shugabannin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya saka wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya kai rahama cikin kabarin shi. Wannan aure kuma da za a yi, Allah ka sanya mushi albarka. Allah ka sanya ya zama wani ginshiki na ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah ka tabbatar da su bisa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa cikin 'ya'yan da za a haifa akwai Muhammadu Kabiru Gombe. Ku ce Allahu akbar. Sannan akwai Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautin Sunna daga Katsina, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa, kamar yadda kuka gani a halin yanzu Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora ya iso. A yayana, ni ma zan yi haɗi over zuwa gare shi, amma kafin in miƙa, kamar yadda shugaba ya umarni, zan ainihin faɗa wa 'yan uwa musulmi cewa a takbir, a takbir, a takbir. Akwai wani kaset wanda Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ɗan masanin Kuri, ya gabatar, wanda ake cewa ainihin wannan kaset ɗin Shehu ɗan aljanna, Shehu ɗan wuta. A nemi wannan kaset don Allah. Sannan akwai addu'a, ba wai shi ya faɗa ba fa, a littafin su ne su suka faɗa, Shehu ɗan aljanna, Shehu ɗan wuta, a littafi, ba wai Muhammad Kabir ne ya faɗa ba. Sa'annan kuma akwai kaset da ake cewa Sheikh Muhammad Giro ya mutu, bai mutu ba, yana nan daram insha Allah. Saboda haka Sheikh Adamu Aliyu Mai Gora, tafaddal mashkuran ma'ajuran, ka gabatar mana da malamin da zai karatu na gaba a halin yanzu. Na'am, bismillah.
Ta alhamdulillah, Allah saka da alhairi. Da tsawon shekaru dai walima muke yi ta ƙasa, to yau ta tashi. Wannan walima ce ta ƙasa da ƙasa, ba walima ce ta Najeriya kawai ba. Domin idan ka dubi nan daga can zuwa can, duk wanda ka kira ka ce maka wa'azi na awa 2 zai tsaya ya maka, ko rawar kai ba zai yi ba. 'Yan Najeriya da Nijar, kila ma sai na ga ɗan Kamaru in Allah da. Saboda haka wannan wa'azi ne ko walima ce ta ƙasa da ƙasa. Allah saka da alheri. Sai dai an ce ana son malaman su yi minti goma goma. Sheikh Habibu Yahaya Kaura, bismillah. Ahmad Ibrahim Suleiman, Ahmad Ibrahim Suleiman, zo ka cikin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, yau ranar Juma'a 8 ga watan 3, wato watan Rabi'u Awwal, shekara ta 1435, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 1 shekara ta 2014 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillahi, mun taru a wannan masallaci mai albarka, wanda kuma shugaban wannan ƙungiya mai albarka yake wa jagoranci ke limanci a wannan gari mai albarka, garin Yola. To muna fatar mun taru a wannan wuri don ƙarin murna da gabatar da wato addu'o'i wajen limanci. O, ba nan yake limanci ba? To alhamdulillahi. So muna fatar wannan aure na ɗanmu ko ‘ya'yayenmu, don ba guda ba ne. Muna fatan Allah ya samu waɗannan aururruka albarka. Allah ya sa waɗannan aururruka da waɗanda aka ɗauran da waɗanda za a gabatar gobe, Allah ya sa su zama sanadiyyar ƙarin ɗaukaka addinin Musulunci. Alhamdulillahi, malamai sun yi jawabai, sun karanta, sun faɗakar fagage da dama. Kuma sun tunatar da ku don ku ƙara godiya ga Allah game da wannan ƙungiya da ya ni'imta mu. Alhamdulillahi, jawabin Shak Mala Yaƙo Musa da wanda shi Shak Abubakar Giro ya yi duka faɗakarwa ne da Malam Muhammadu Kabir Gombe. Faɗakarwa ne gare mu don mu gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman, musamman ni Habibu ina cewa mu hirin jayar da yabonmu ga magabatanmu wanda suka mutu. Mu taƙaita yabonmu ga magabatanmu da suke tare da mu, don a ɗan kauce ma shaiɗan. Ba na tashi don in yi wa'azi ba, don Shak Malam Yakubu Musa ya yi da nawa da nashi. Saboda haka ba na tashi don in yi wa'azi ba. Da dai fatar Allah ya ba mu ikon yi don shi, kuma ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya zo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaika.
Ha, Allah saka da alheri. Wato idan wani mutum ɗaya ma mutum biyu wa'azi, kaga shi kenan an zauna lafiya. Sai mu yi gaba. Dr. Abdullahi Sale Pakistan, bismillah. Muhammad Sani Bula, da Allah zo. Wa. Amma ɗaurin gindin na ga yawa. Wannan ɗaurin gindi da kake da shi maka yawa.
Tana. Bazau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بياك يا وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To duk abin da ya kamata a faɗa, a ilmantar, a faɗakar, a nusar ya gabata. Ni a takaicen takaicewa abin da zan ce, wato shi aure, waɗansu kalmomi guda biyu sun gwada a cikin littafin Allah, sun gwada mana aure abin mamaki ne. Aure wani al'amari ne na musamman. Aure saboda kasancewarsa abin mamaki, sai abubuwan mamaki suke bayyana bayan an yi shi. Ɓangaren amarya da dangin ango, sanadiyar aure a san juna, a rinka zumunci, a rinka ƙaunar juna, a rinka gado ma a tsakankanin juna sakamakon aure. Shi yasa muka duba waɗansu ayoyi guda biyu. Aya ta farko, Allah ta'ala duk inda ka je ya faɗi wani abu ya ce yana daga cikin ayoyinsa, manya-manyan alamomin ƙudurarsa da ya kamata su jawo hankali, to sai ka je ya yi amfani da ce yana daga cikin ayoyinsa kaza da kaza da ya faru. Alaramma, akwai inda Allah yake cewa min ayati
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ta'ala kun ga ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin manya-manyan alamomin ƙudurarsa da iyawarsa da gwanancewarsa da nuna shi Allah ne, ya halatta muku ko ya halittar muku matekunku daga ku kanku, daga jinsinku. Da Allah ya ga dama sai ya ce kai damusa za ka aura, kai kuma ka auri kura, wannan kuma ya auri jaka, wannan ya auri. Allah da ya ga dama in ya ce haka za a yi, ba wanda ya sai ce don me. La mu'aqqiba li hukmihi.
والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Allah ba wanda ya isa ya biyo bayan hukuncinsa da wani ta'aliki ko wani gyara. Amma saboda rahamarsa sai ya zaɓo maka matar da za ka aura daga jinsinka na ɗan adam. Abu na biyu, duk inda ka ji Allah ta'ala zai faɗi wani abu ya ce subhana, to wannan abin da zai biyo bayan subhana ɗin abin mamaki ne, ya ƙunshi wani abu na mamaki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaj.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbata a gare shi wanda ya halicci al'azwaja, wato ainihin miji da mace, kullaha gaba ɗaya, mimma tumbitul ardu, daga abin da ƙasa ke ɓuɓɓugowa, wa min anfusihim, daga mu kanmu mutane, wa mimma la ya'lamun. Wannan lantarkin nan in ba positive da me ba za a samu wannan hasken ba. Allah da ya yi dare ya rana, da ya yi baƙi ya yi fari, da ya yi dogo ya yi gajere, da ya yi kafiri ya yi musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan don ya gwada maka ya iya, kuma inda ba mace duk duniya maza ne da an samu matsala, da ba rana koyaushe dare ne da an samu matsala, da ba dare koyaushe rana ne da an samu matsala. Akwai ayoyi da suka gwada haka, amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu je kansu ba.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
To bayan wannan kalma ta subhana dan ta fito fili, ku kalli inda Allah ta'ala ya ce subhanallazi khalaq, subhanallazi asra bi abdihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi lailan. Tsarki ya tabbata. Kalmar subhana kun ga a nan ta zo kamar masdari, suna na abin da yake nuna tsarkakar Allah, tsarkakaiwa sunayensa daga Allah bai da takwara a sunayensa. Allah ba mai iya irin aikinsa, saukar da ruwan sama, ba da rayuwa, kashewa, rayawa, bullo da rana, jujjuya iska, da sanyi ya zo, zafi ya zo, banda Allah ba wanda zai iya yin wannan. Saboda haka ita subhana tana nuna tsarkakar Allah daga wani yayi kama da shi a cikin wani abu da yake banta da shi. To abin mamakin a nan shine abin da Allah ya ba da labari. Allah ya ce asra bi abdihi lailan, yayi isra'i da bawansa a cikin wani yanki na dare, ba wai gaba ɗayan daren ba, shi za ka ce lailan, wani ɗan gutsire daga cikin tsawon dare Allah iyanka ya yi abin nan. To duk waɗanda suke mamaki a ce manzan Allah ya yi isra'i, wai ya za a ce a dare ɗaya ya je ya dawo? Ya za a ce a dare ɗaya har ya je ya yi mi'raji ya dawo? Abin da za mu lura 'yan uwa a nan, don Allah yanzu idan na ce idan ɗana ko ɗanka ɗan shekara 3 a duniya ya zo ya ba da labari, babana ya tafi da ni a kan dutsen Dala, ko babana ya kai ni Lagos, ba ca ya fa na je Lagos ba. Yaron nan ɗan shekara 3 ba ca ya na hau dutsen Dala ba, ca ya an kai ni. Me abin mamaki, yaro ɗan ƙarami an kai shi. To Allah ta'ala ce asra bi abdihi. In Allah ne ya ɗauki manzan Allah ya kai shi Baitul Maqdis ya je ya dawo a dare, ya kai shi saman bakwai ya dawo da shi, me abin mamaki? Ba manzan Allah ne ya ce na yi isra'i ba, ba shi ne ya ce na je na dawo ba, ya ce an kai ni, an yi isra'i da ni. Da an fahimci wannan, ni ban ga dalilin ma da za a riƙa mamaki wannan abin ya faru a tsawon dare ɗaya batun da Allah ne ya ce subhanallazi asra bi abdihi lailan min almasjid haram ila almasjid al-aqsa. Dan haka yan uwa, sanadiyar aure kun ga yanzu muka taru, sanadiyar aure zumunci sabo zai samu tsakanin dangin ango da dangin amarya. Wato wannan kalma ta subhana, na so a ce da lokaci Mu ga inda Allah yake kawo madinta, mu ga inda Allah yake kawo mudari'inta, mu ga inda Allah yake kawo amarinta da masdarinta, domin mu gane bambancin da kuma irin yadda sirrin da ya sa Allah ta'ala nan ya yi amfani ya ce sabbaha, nan ya ce yusabbihu, nan ya ce sabbih, nan ya ce subhana. In Allah ya haɗa mu wani lokaci za mu yi wannan darasin. Allah ya kaddara muna raye, Allah ya amfani mu.
Allah ya kaddara mana haɗuwa, muna bin ka bashi in Allah da dama a ce gobe za a sake wa'azi da sai ya ƙarasa mana. Kai ba zan yi tallan nan ba. Sheikh Abubakar Giro Argungun, bismillah. Malam Muhammadu Bello Gombe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله عدد خلقه، سبحان الله مداد كلماته، سبحان الله رضا نفسه، سبحان الله زينة عرشه، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ‘Yan uwa musulmin Demsawo, musamman shugabanninmu da mabiya, a Sheikh Abdullahi Balalau, 'yan majalisar Sheikhs, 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 muna yi muku gaisuwar Islama, 'yan uwa ɗalibai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abu na farko, muna yi muku ta'aziyyar rasuwar makocin wannan masallaci na Dubeli, bawan Allah a Sheikh a Balallau me? Baballo. Allah ya gafarta masa, jama'a ku ce amin. Allah ya yi masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya sanya ya kabarinsa, Allah ya sa albarka ga zuri'ansa, Allah ya ba iyalinsa haƙuri. Bayin Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari ku yi aikin addinin musulunci, kowa ya je ya yi ibada don ya nemi yadda Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wata rana tana nan zuwa ko me ta daɗe, wadda za a mai da ku a tattara ku da mu gaba ɗaya a gaban Allah. Summa tuwafa kullu nafsin, ranan nan za a cika ma kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata. Wa hum la yuzlamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi alkawali ba zai zalunci kowa ba, ba za a ci amanan kowa ba, kowane za a sakanka masa da aniyarsa da aikinsa. Suratu Maryam tana cewa wa anzirhum yawmal hasarati idh qudiya al-amr.
يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anzirhum, ka yi tsawatar da su, ka tsoratar da su, ka tuna musu, ka yi musu gargaɗi, ka yi musu wa'azi. Akan menene? Yawmal hasarati, wata ranar bakin ciki ga wasu daga cikin al'umma, Allah ya kiyaye. Ranar hasara, ranar shan duka, ranar cin mutunci, ranar tonon asiri ga duk mutumin da bai mutu da imani ba. Yawmal hasarati idh qudiyal amr, ranar da Allah ya zartar da al'amari, hukunci ya tabbata, an yi shari'a an ƙare, mai gaskiya ya ga gaskiyarsa, mai ƙarya ya haɗu da sakamakon ƙaryar da ya yi, mai sunna ya ga sakamakon sunna, mai bid'a ya ga sakamakon bid'a. Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce a wahum fi gaflatin, a ranar nan wasu na cikin rafkana, wahum la yu'minuna, ba su ba da gaskiya ga Allah. Ya kai yi haƙuri alarama, je ka zauna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Bayin Allah, ku karɓa kiran Allah. Bayin Allah, ku karɓa ma manzan Allah. Ku je ku aikata tauhidi, ku je ku aikata shari'a, ku je ku aikata sunna, ku zo ga Allah, ku zo ga Allah, ku zo ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah da manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai fidahu abi wa ummi ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku a cikin kabari, ku sha daɗi a duniya ma ku sha daɗi, a ranar alkiyama ku ƙetare siraɗi, a raba muku takaddunku dama da hagu, Allah ya ba ku takaddunku a ɓangaren dama saboda riƙonku da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya ku bayin Allah, lalle a ranar alkiyama waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Ya ku bayin Allah, lalle ne ku tuba ma Allah, lalle ne ku koma ma Allah, lalle ku gyara aƙidanku, lalle ku gyara niyoyinku, lalle ku tuba ga baki ɗaya. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bayin Allah, ku yi haƙuri. Wannan an ce mu gaisa da juna ne, amma dai na ga ya kamata ne in ɗanɗana, shi yasa ni ɗanɗana kaɗan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga dukkanin ma'aurata ga baki ɗaya. Allah kuma ya yi musu albarka, Allah ya wa zuri'ansu albarka, Allah ya wa auratayyansu albarka, Allah ya albarka ga shugabanninmu da malamanmu. Allah ya shiryar da mu akan gaskiya. Allah ka sa mu yi don Allah, Allah ka sa mu yi don Allah, Allah ka sa mu yi don Allah. Allah ka ba mu halaliyanmu, Allah ka kare mu daga haramiya. Ya Allah, ka samu mu zama masu gaskiya, kar ka samu mu zama masu ƙarya. Ka yi mu ahali sunna, kar ka yi mu 'yan bid'a. Ya Allah, muna roƙonka ka shiryar da duk wani wanda ya yaɗa magana Sheikh Kabiru Gombe ya canza halitta. Ya Allah, wannan ƙato maƙaryaci, Allah ka shiryar da shi. Wanda ya ce Girowai Cross ya hito mai, wannan ƙaton wawa, Allah ya shiryar da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In wa alaikum salam. In masu shiryuwa ne ko? To wannan kuwa. A zauna mana, a zauna, a zauna, a zauna. Ina mai mata ɗaya, ina mai biyu, ina mai uku? Kar wanda ya sake ƙara aure sai da sharuɗa guda biyar. In ji wa? In ji Muhammad Haruna Gombe. In ko ba haka ba, to ga kasa ɗin shi ka saya ka gani. Dr. Jalo Jalingo, bismillah. Arama.
Allah, bismillah. Bismillah ala tuli ya shaykhana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu damar wannan haɗuwa mai albarka, haɗuwa na farin ciki.
Wannan haɗuwa da muka yi wata shimfiɗa ce wadda za mu sake yi gobe insha Allahu ta'ala in Allah ya kai mu, saboda ɗaurin auren ɗa ga shi shugaban ƙungiya na ƙasa gaba ɗaya, ɗan wansa wato Abbas. Muna fata Allah ya taimake mu. Abinda nake so in ce cikin wayannan 'yan mintoci 3 ko 4 shine, kun san walima. Walima a bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata a yi ta ne bayan an kai wa ango amaryarsa, abinda ake kira bayan dukuli. Ina fata ana fahimta. Bayan dukuli ya kamata a ce an yi walima. Ko da dai an samu ƙauli na ana iya yin walima ɗin kafin dukuli ko lokacin ƙullin aure, amma ba wai kafin a ƙulla aure ba. Saboda haka wannan haɗuwa tamu muna ga yana da kyau mu yi amfani da wannan dama na haɗuwarmu cikin wannan gari mai tarihi, gari abin ƙauna gare mu, garin shugabanmu na ƙasa gaba ɗaya Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wato mu sake mu ga juna, mu gaisa da juna, mu yi ɗan kalmomi wanda muna fata su yi tasiri cikinmu. Allah ya taimake mu. Su kuma angwaye wanda aka ɗaura musu aure yau, da kuma shi Abbas wanda za a ɗaura masa aure gobe insha Allahu ta'ala, muna fata bayan dukuli, bayan amarya ta je gida kuma a shirya wata walima, a ci abinci, a sha ruwa, a gaisa da ƴan uwa har yanzu. Muna musu addu'ar alheri. Ba za mu tsawaita ba saboda ya kamata a ce ƙarfe 10 za mu tashi, kuma ga shugaban ƙungiya na ƙasa muna buƙatar mu ji jawabansa. Allah ya taimake mu kamar da muka taru a nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Akwai wasu tambayoyi guda biyu da wani bawan Allah ya turo, za mu amsa su cikin gaggawa. Tambayar farko, ya halatta a bi mai duba sallah? Amsa, ba daidai ba ne a naɗa ɗan duba liman, don limanci mukami ne mai daraja. Ba a naɗa kowa a limanci sai mutumin kirki, Ahlus sunna, wanda ya karatun Alƙur'ani, ya fahimci addini. Wannan shine asali. Saboda haka bai kamata a ce za a bi ɗan duba sallah ba, sai in ya zamanto tilas. Wataƙila a garin shi kaɗai ne kawai mai iko ya gina masallaci, kuma da ya gina masallacin ya yi garkuwa da masallacin shine liman. Babu inda za mu sallaci juma'a, ba inda za mu sallaci sallar jama'a. Wannan kuma wata matsala ce daban. Za mu zo mu masu sunna, masu musulunci, mu yi sallah mu samu ladar jam'i, shi ko yana nan haka zai tashi a tutar babu. Allah ya sauƙaƙe. Sa'an nan tambaya ta biyu, mutum ne ya gaji wasu littattafai miyagu marasa kirki daga mahaifinsa misali, shi kuma bayan ya ɗaga ya girma ya fahimci cewa waɗannan littattafai ba su da kyau, me ya kamata ya da su? Abin da ya kamata ya da su shine ya kafurce musu farko, ya shaida wa mutane waɗannan littattafai ba su da kyau. Bayan wannan yana da zaɓi biyu, ko dai ya riƙe su a matsayin kafa hujja, kamar yadda muke tare da littattafai da yawa saboda mu kafa hujja domin da'awa ta hanyarsu. Muna tare da Bible, kofi daban-daban na Bible, muna littattafai daban-daban, muna da su Jawahirul Ma'ani da sauransu, ba don mun amince musu ba, domin su zamanto hanyoyin da'awa, domin mu gwada mutane ga hanyar da ya kamata su bi. Ko kuma ya ƙona su, ko ya tona rami, wato ya binne su a huta gaba ɗaya. Wannan ita ce takaitacciyar amsa. Muna fata Allah ya taimake mu. Shukran lakum.
Allah ya saka da alheri. Ya karau kan labarin ga takardar. Na'am, alhamdulillah. A yanzu an zo wani matsayi, kamata yin zan faɗi wannan matsayin, dubi nan wajen, domin nan dai nan wajen da kunya, nan wajen da kunya, don kowa kaza kaza. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ka ce mana wani abu mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana wannan haɗuwa mai albarka. Muna godiya ga Allah akan wannan. Muna jaddada mu baya mu da salati ga manzon tsira Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.